EU ta maida kakkausar martani kan harajin kayayyakin da ake sarrafawa da madara da China ta kakaba mata. Turkiya ta buƙaci mayaƙan Kurdawa na Siriya da su ba da haɗin kai wajen shiga rundunar tsaron ƙasar. An yi canjaras tsakanin Mali da Zambia a gasar cin kofin Afirka AFCON. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta maida kakkausan martani kan matakin da China ta ɗauka na ƙarin kashi 42.7 bisa ɗari kan kayayyakin da ake sarrafawa da madara. Matakin da China ta ɗauka a wannan rana ta Litinin ya nuna irin tsamin dangantakar da ke tsakanin Beijing da EU, musamman kan harajin kayan abinci da kuma motoci masu amfani da wutar lantarki. China ta ce ƙarin harajin daga kashi 21.9 zuwa kashi 42 bisa bakwai kenan da wato bisa ɗari kenan zai fara aiki ne daga gobe Talata 23 ga watan Disambar wannan shekara. Mai magana da yawun hukumar kasuwanci ta Tarayyar Turai Olaf Gill ya ce tuni EU ta ɗauki mataki kan gudanar da bincike kan zargin da China ta yi na kaka gida da EU ta yi mata kenan a cinikayyar madara, tare kuma da shigar da korafi ga hukumar kasuwanci ta duniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da cewa ƙasashen Turai za su ɗauki mataki kan China idan har bata janye ƙudurinta a kan ƙasashen ba, musamman batun haraji da samar da daidaito kan harkar kasuwanci. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya buƙaci mayaƙan Kurdawa da su ba da haɗin kai wajen shiga rundunar sojin Siriya gabanin cikar wa'adin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Damascus da 'yan tawayen na Kurdawa. Ministan harkokin wajen Turkiyya da takwaransa na tsaro kenan da kuma shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar sun gabatar da buƙatar hakan ne a daidai lokacin da suke ganawa da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmad Al-Shara. Jami'an gwamnatin Ankara na ziyara ce a Damascus domin tabbatar da aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnati da Kurdawa na shigar da mayaƙan cikin dakarun gwamnati. An da ya fara samun kyakkyawar alakar diplomasiya tsakanin Siriya da Turkiyya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Ƙasar Siriya dai ta shiga jerin ƙasashen da ke yaƙi da ƙungiyar IS. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun cafke wani mutum mai shekaru 32 da ake zargi da kashe mutane akalla 12, ciki har da ƙananan yara uku a farkon watan Disamba. 'Yan sandan sun ce mutumin na daga cikin mutane uku da ake nema ruwa a jallo, waɗanda suka buɗe wuta kan fararen hula a wajen wani shaƙatawa da ke birnin Pretoria. Ƙasar Afirka ta Kudu na daga cikin ƙasashen da ke fama da matsalar harbe-harben 'yan bindiga daɗi. A shekara ta 2024, mutane akalla 26,000 ne suka mutu sakamakon harbin 'yan bindiga daɗi a ƙasar. Afirka ta Kudu na daga cikin ƙasashen da suka haramta wa fararen hula mallakar bindiga, to amma wasu 'yan ƙasar na ci gaba da mallakar bindiga ta haramtacciyar hanya. A ci gaba da fafatawa a gasar neman cin kofin Afirka AFCON, Mali da Zambia sun yi kunnen doki wato 1-1. Dan wasan Mali Lassine Sinayoko shi ne ya fara zura ƙwallo a ragar Zambia a mintuna na 62, yayin da ɗan wasan Leicester Patson Daka ya zura ƙwallo a ragar Mali a mintunan ƙarshe na gudanar da gasar. A dai yammacin wannan rana ana ci gaba da fafatawa kai tsaye tsakanin Angola da Afirka ta Kudu, sai kuma wasan da za a gwabza a daren yau tsakanin Masar da Zimbabwe. A gobe Talata ana sa ran za a fafata tsakanin tawagar Najeriya da Tanzania, Senegal da Botswana, sauran sun haɗar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Benin da kuma Tunisia da Uganda. A wasa na gaba ƙasar Mali za ta kara da Morocco mai masaukin baki a birnin Rabat. Morocco dai ta lallasa Comoros da ci 2-1 a wasan buɗe gasar AFCON na bana. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
To a gaida Musa Tijjani Ahmad da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku je da dabban jama'a ƙasar Australia suka yi dafifi don karrama waɗanda harin wato gaɓar ruwan tekun Bondi da ke birnin Sydney ya halaka. Muna tafa da shirin labarin wasanni da kuma haji ka ƙaru. To amma bari fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice.
Sakamakon ta'azzarar matsalolin tsaro a tarayyar Najeriya, musamman ma a yankin arewaci, gwamnatin ƙasar ta ayyana 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda. Lamarin da ke tabbatar da cewa sun cancanci fuskantar hukunci mai tsanani a ƙasar. Wanda yana cikin jawabin da ministan yaɗa labarai ya gabatar a Abuja, babban birnin ƙasar, yayin taron manema labarai, har ma ya ƙarin haske kan zargin sauya sabuwar dokar haraji da majalisar dokoki ta sahale. Wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya haɗa mana rahoto a kai, wanda ya fara da jin ta bakin ministan.
Abinda mai girma Shugaba Bola Ahmed Tinubu yake nufi, duk wanda aka gani wanda nufinsa shine ta da zaune tsaye, ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana su manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, ya hana 'yan kasuwa su je kasuwanninsu, ya hana mutane su zauna a gidajensu, ko ya je ya sace mutane garkuwa da su, ko ka makamancin haka, ko kuma wanda duk aka kama yana ba da goyon baya akan wannan, to wannan ya zama ɗan ta'adda. In kuma ƙungiya ce, ƙungiyar na ta 'yan ta'adda ce, kuma doka mai tsanani zai hau kansu.
Akan doka haraji da ake zargin ɓangaren zartaswa da canzawa, a karan farko gwamnatin Najeriya ta mayar da martani akan wannan lamari da ake cece kuce a kansa. Shin wani mataki suke ɗauka a yanzu akan wannan batu? Har ila yau ga Malam Muhammad Idris, ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
To, mu dai abin da muka sani a gwamnatance shine akwai wannan wato proposal na wannan tsari na haraji da aka kai ma majalisa. Kuma majalisa ta duba, ta amince, ta turo ma mai girma shugaban kasa, ya kuma rattaba hannu a kansa. To, daga baya kuma mun ji cewa an samu canje-canje, mu ma muna jin wannan magana, amma idan ka shina wannan a majalisa yake. Ita kanta majalisa ta kafa kwamiti na wasu mutane na 'yan majalisa su duba wannan al'amari. A bar majalisa ta yi aikinta, ta sake duba, ta tantance, ta tabbatar da wannan korafe-korafe da ake yi shin gaskiya ne. A lokacin ne shi mai girma shugaban kasa ko kuma executive za su ɗauki wato mataki akan koma menene.
Tuni ƙungiyoyin farar hula suka shiga cikin batun, suna Allah wadai da abin da suka kira saba ka'ida akan batu na tsara doka da aiki ne na 'yan majalisa. Ƙungiyar kare hakkin jama'a da kula da ayyukan 'yan majalisu ta CISLAC na kan gaba cikin waɗanda suka mai da martani, har da kiran lalle gwamnatin ta dakatar da fara aiki da wannan doka da ta shirya yi daga ranar 1 ga watan Janairun shekara mai kamawa. Malam Auwal Musa Rafsanjani, daraktan ƙungiyar CISLAC ne da ke inganta ayyukan 'yan majalisu a Najeriya.
Muna kira a ƙungiyarmu kan cewa gwamnati mai zartarwa lalle lalle ta tsaya ta tabbatar da kan cewa ba ta yi coge a cikin wannan doka ba, kuma ba ta kawo wani rashin amincewa ga 'yan Najeriya ba da rashin yadda da irin al'amuran da za a yi a cikin wannan dokar haraji.
To sai dai gwamnatin na mai bayyana cewa duk wani jinkiri na fara aiki da dokar haraji a farkon shekara ta 2026 mai kamawa na iya kawo cikas ga ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To, dangane da wannan sabon ci gaba da aka samu akan sha'anin magance matsalolin tsaro da suka dabaibaye sassa daban-daban na Najeriya, abokin aiki na Abdulrahim Hassan ya tattauna da Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, tsohon hafsan sojin sama wanda yanzu yake bincike kan tsaro, don jin martaninsa a kai.
Na farko dai zan ce wannan ba shi ne na farko da aka yi irin wannan sanarwa ba. A lokacin mulkin marigayi President Muhammadu Buhari, 'yan majalisa sun taɓa yin wannan furuci a kan yanzu cewa 'yan bindiga da masu satan mutane an mai da su 'yan ta'adda.
Me ya bambanta wancan sanarwar da kuma ta yanzu?
Canjin kawai da zai yi shine a Najeriya akwai doka hana ta'addanci wadda ta fitar da wasu hukunce-hukunce da za a yi ma ko ƙungiya ko mutum ko wanda ya taimaka ma. To, canjin kawai da za a yi kenan.
To yanzu kamar misali, Group Captain, wannan ayyanawar akwai wani tasiri da zai yi wajen ganin an murƙushe wannan matsala ta rashin tsaro, musamman a arewa maso yammacin Najeriya?
To, ni dai a gaskiya in ka tambaye ni, zan ce ko an ayyana ko ba a ayyana ba, yanzu su sojojin namu da 'yan sandan namu da masu binciken namu, ai gaba ɗaya dai abin nan na yara da muke cewa, ai da ƙarfinsu na bara suke tarawa suna wannan fada. In ba za a je a ƙaro kayan aiki bane, in ba za a je a ƙaro sojoji bane, ban ga wani dabara da su sojojinmu za su yi wanda ba su yi da ba, saboda an ce an ayyana wannan mutanen akan cewa Akan cewa wai 'yan ta'adda ne.
Kana ganin rashin ayyana su a baya ya taimaka wajen hana kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro?
Ba na tsammanin haka. Ba wai rashin ayyana ne ya sa ba a ci ƙarfin su ba.
To me yasa kake ganin kamar har yanzu an kasa cin ƙarfin su har sai da aka sake wannan ayyanawar?
Aikin ne da yake son ya fi kaman ƙarfin sojojinmu. So kuma ƙarfin sojojinmu, na ci gaba da cewa suna da naƙasu. Mutanen da suke waje suna ganin kamar sojojinmu suna da iyakacin kayan aikin da ya kamata shi. A maganar gaskiya shine ba isassun kayan aiki. Amma ko a ayyana ko ba ayyana ba, su yanzu a yanzu abin da ake ciki, masu mayaƙan namu suna yin bakin ƙoƙarin abin da suke da shi ne.
Baka ganin watakila damar rashin ayyanawar ya sa ko ya taka wa ita gwamnati birki wajen amfani da waɗancan makamai da aka siyo tun a zamanin tsohuwar gwamnati?
To ni dai kamar ce maka, a ganewa na shine ko da ba ayyana din ba, sojojin namu ai ba wai suna yin bakin ƙoƙarin su ne ko ba ayyana din ba. So a yanzu ɗin ayyanawan ban ga wani ƙarfi da za su ƙara kawowa ba in ba an koma cewa a ƙara musu makamai, a ƙara yawan sojoji ba.
Amma ya batun su matsayar waɗancan makamai da tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari ya sayo daga Amerika akan wannan yarjejeniya na amfani da waɗannan makamai akan 'yan bindiga?
Eh, a makami ɗaya ne yake, shine wannan jirgin da ake ce ma Tucano. Shine inda muka je muka sa hannu, muka dangwala hannu da Amerika. Su mun sa hannu, su ma Amerika sun sa hannu akan cewa za a yi amfani da shi ne akan 'yan ta'adda. To idan Amerika ta ce 'yan ta'adda, kamar yadda na ce maka, wanda su gwamnatin Amerika suka yarda cewa su ne 'yan ta'adda. Yanzu alal misali, a nan dokar Najeriya ai 'yan ƙungiyar El-Zakzaky da ƙungiyar IPOB da kungiyoyi da yawa wanda yake mu a nan a ƙasa mun ɗauke su cewa 'yan ta'adda ne, gwamnati ta yi wannan furci. Amma ba dole ne, kamar yadda na ce, Amerika su kuma su yarda cewa waɗannan 'yan ta'adda ba ne.
Saboda haka dai har sai Amerika ta yarda da 'yan bindigan nan su ma 'yan ta'adda ne kamin na Najeriya ta yi amfani da wannan jirgi na Tucano kenan.
Makaman Amerika, eh, kafin ta amfani da makaman Amerika ta yaƙe su.
To amma kamar Najeriya, makaman da take amfani da ita na ya isa yanzu a ce wannan ayyanawar za ta kawo ƙarshen wannan barazana?
Dama ana amfani da su, su waɗannan ɗin ana amfani da su, sai dai a ƙara yawan su kuma a ƙara yawan sojoji, shine zai sa watakila mu ga canji.
Group Captain Sadiq Garba mai ritaya kenan, tsohon hafsan sojin saman Najeriya, a tattauna su da Abdurrahim Hassan, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. To madala. Yau aka cika shekaru 2 da ficewar sojojin Faransa daga jamhuriyar Nijar bayan ɗauki ba daɗi da aka fuskanta na dogon lokaci tsakanin gwamnatin mulkin sojin Nijar da ƙasar ta Faransa, sakamakon yadda Faransa ta ƙin amana da sabbin mahukuntan Nijar a wancan lokaci. Wannan ta sa har yanzu ƙura ta gaza lafawa tsakanin ƙasashen biyu masu alaƙa mai dogon tarihi. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukar ya duba mana halin da ake ciki shekaru 2 bayan ficewar sojojin na Faransa.
A ranar 22 ga watan Disamba ne dai na 2022, sojojin Faransa na ƙarshe suka kammala kwashe kayansu daga jamhuriyar Nijar, bayan shafe tsawon lokaci ana kai ruwa rana tsakanin hukumomin na Nijar na mulkin soja da suka samu cikakken goyon bayan al'ummar ƙasar ta Nijar da ma wasu ƙasashe makwabta. Sai dai kuma shekaru 2 bayan ficewar sojojin na Faransa da ma zaman tsama da ake ci gaba da shi tsakanin ƙasashen biyu, al'umma na ba da ra'ayoyi mabambanta. Alhaji Baba Elmakiya dan farar hula ne da ya dawo daga ƙasar Faransa ya zo Nijar ya zauna. Ya ce akwai cikas da ɓangarorin biyu suka fuskanta.
An yi rabuwar ne cikin tashin zuciya, ba a yi rabuwar ba a hankalci wanda zai sa a ɗora hulɗa akan wata sabuwar yarjejeniya, ba a yi haka nan ba. Yanzu mu fara misali ita ƙasar Faransa, yau kuna gani ga ta nan tana ƙoƙari ta kowace hanya sai ta dawo. Lantarkin ma da suke samu ai babban kaso daga nan ƙasar Nijar yake, to kun gani. Sannan kuma mu nan a ƙasar Nijar kun ga ai akwai project project wanda matasa suke aiki ciki da 'yan Nijar gaba ɗaya. To wannan duk lahirin waɗannan project ɗin kun ga babu su.
Sai dai a fannin masu sharhi kan harkokin tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa irin su ɗan jarida Seidik Abba na ganin cewa shekaru 2 idan aka duba ficewar sojojin Faransa daga ƙasar Nijar, Faransa ce dai za a iya cewa tafi hasara, kuma da yake a ganin shi ko da Faransa ta tafi, amfani da ƙarfi kaɗai ba zai kawo ƙarshen ta'addanci ba.
A lokacin da Faransa take ma a cikin ƙasar Nijar, Faransa tana yaƙinta, mu 'yan Nijar muna yaƙin mu, ba tare muke yaƙi ba. To wannan shine yasa tafiyar Faransa bata kama Nijar wata babbar asara ba. Ci gaba da ta'addanci da ake ga ana yi a nan Sahel, a gani na ba dan ƙasashen waje sun tafi ba, saboda harakan da ake ta'addanci a Sahel ba harakan ƙarfi da yaji kurin ba ne. Eh, wannan yana ciki, amma an ce shi kaɗai za a yi, ba za a ci nasara ba. Sai dole an lissafa kaman rishin aiki na matasa.
Hulɗa dai tsakanin ƙasa da ƙasa, idan har akwai mutunci da ganin kima, babu zamba cikin aminci, hulɗa ce da kowace ƙasa za ta buƙata kuma za ta yi alfahari da ita. Wanda ita kanta Nijar, duk da cewa wannan lamari na tsakaninta da ƙasar Faransa ya haifar da cece kuce mai yawa. A cewar Kasim Isa, da a baya ya jagoranci ƙungiyar kwadago ta ma'aikata, shi ci gaba sai da hulɗa tsakanin ƙasashe, domin babu wata ƙasa da za ta ce ta ishi kanta.
Mu kanmu muna nan ne muna neman duka ƙasashe wanda za su iya kama mu na mu kwaci kanmu da kanmu, mu kare kasanmu mu da kanmu da kanmu. To wannan abubuwan duka sai da hulɗa da duniya, kuma sai in kuma ita kanta duniya kuma ta amince za ta yi aiki da kai. Wannan ita kanta Faransa idan ta tsarkake wannan halin nata ta komo bisa ga fanni na ai hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ban ga mi zai sa mu kanmu 'yan Nijar mu ce za mu tsinke da Faransa, tunda yau ƙasashe da dama suna aiki da Faransa, ma muna aiki da su.
A hali yanzu dai za a iya cewa bayan shekaru 2 da korar sojojin na Faransa a Nijar, har yanzu dangantaka na ci gaba da tsami tsakanin Nijar ɗin da Faransa. Kuma da yake hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake gudanar da zaman taro karo na biyu na shugabannin ƙasashen ƙungiyar IOS, inda ake jiran muhimman matakai da wannan zaman taro zai ɗauka. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da shirinta na tallafa manoma da kuɗi da yawansa ya haura sefa miliyan 1.5 domin inganta fannin noma a yankunan Doso da Tillaberi na ƙasar. Sai dai a yankin Gaya, mata manoma sun koka dangane da yadda aka mayar da su saniyar ware a cikin wannan tsari. Ga rahoton da wakilin Ramatu Isa Wanki ta haɗa mana.
Mata manoman yankin Gaidai sun jima suna kokawa game da yadda suka zama saniyar ware a cikin duk wani abin da ya shafi tallafi na noma, duk da cewa suna ɗaya daga cikin masu kawo nasu ƙoƙari a fannin samar da cimaka a yankin. Hajiya Ramatu, shugabar ƙungiyar mata manoma, ta ce ba su da labarin tallafi daga hannun gwamnati a nan yankin Gaya.
To wallahi ba mu ga tallafin ba. Amma dai kai muna noma, muna da gurfamakinmu, don muna da gonanmu ta kanmu da muke aiki. Muna sa dawa, muna sa wake, muna sa gushiya. Amma dai kamar mu samu tallafi ya kanga ba mu samu ba.
A satin da ya gabata ne dai ministan albarkatun noma ya kawo ziyara a yankin Gaya tare da kaddamar da gyaran gandari na garin Kesa da Gatawani. Wannan kuma a wani mataki ne na inganta harkokin noma a yankin Gaya, lamarin da Hadiza Kadir ta ce ba su ji daɗin yadda a kowane lokaci ake ware su ba.
Tun da lalle da ministry ya zo ba a kire mu ba, amma duk taron da an kai muna ciki, amma fannin nan ba a kire mu ba. Mun ji dai labari kun ba mu ji daɗin abin nan ba, tunda muna ga aiki ne kenan, muna so muku a samu layi mu shiga wajen cikin manoma. Kuma garin ga duka da yawa sun san tabbata muna noma, tunda mu da su sarkin tasa mu ne ga noma. Dajin da muka noma safari aka ce mata. Ga duk abin da ake yi kamar nan ga da in dai na gurfuma ne kamar na mata abin ga haka, ban ga duk abin da an ka ce mu yi ba da ba mu yi shi. Duka komai da an ka ce mu yi wallahi muna yin ta. Kenan mu muna gani muna bisa layi, ba mu ji daɗi ba abu ya zo a ware, ba mu ji daɗin shi ba. Kenan muna kai kukan mu ga manya don Allah su diba mu ko a samu.
A kowane lokaci dai gwamnatin ƙasar Nijar na iyakar kokarinta wajen ganin an kasa har da mata, sai dai da alamun wannan kasan na yin batan dabo a hanya, a cewar Hajiya Kadidanda.
Lokacin nan ba ina suke ganin angara wai bana shi wanga shugaban kasa ma ya matsa ya ce cikin kwamita na rabon dole a sa mata. Har yanzu ma an kawo wani angare, mu mata ba mu da ma labari. Yanzu wajen rabon suka yi abin da suka ga dama.
Matan dai na fama da matsaloli da dama, kama daga samun filin noma, kayan aiki, takin zamani da dai sauransu, wanda kuma tallafa masu zai iya ba su ƙarfin gwiwa tare da inganta harkokin nomansu.
Kama iri na kirki da an sa shi da bai daɗewa kuma zai saurin tasowa. Mu mata ba mu da ƙarfin sayan angare, kuma muna gani muna kaiwa eka kamar nawa da muke za gonan nan. Kin gani kuma wannan kuma ga ƙawa muke zuwa dan shi ma wata ƙyan matsala ce dan mu. Me inda akwai tarko wanda kai tayiya ga ƙawa ka tai gona nan ka samu tarko ba sai ka hau tarko ba sai ka tai, sai mu ce alhamdulillah. To bayan wannan kuma akwai waɗan kaya nan da aka ce masu semuwar da halakai mu tai muna ta abin ga da semuwar nan take an yi an ta da wuri kuma an koma an shirke wuri. To duk waɗannan muna son kuma a kawo mana wannan tallahin nan mu ma mu tashi, tunda a bar ganin kamar mata ba su abin ga ba su son aiki ba ne, ba su da ƙarfi yi ne. Me in mun samu ga ƙarfi mu alhamdulillah wallahi muna ta yi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Nan kuma ofishin jakadancin Jamus da ke ƙasar Kamaru ya buɗe sabuwar cibiyar neman izinin shiga ƙasar wato biza tare da haɗin gwiwar kamfanin VFS Global. Wannan mataki da ke zama na farko a yankin Afirka ta tsakiya An tsara shi ne don sauƙaƙe hanyoyin samun izinin shiga Jamus a daidai lokacin da matasa 'yan Kamaru ke mafarkin samun ilimi mai zurfi a wannan ƙasa ko samun ƙwarewar aiki a Jamus. Muhammad Aula Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
An kafa wannan cibiyar neman bizar zuwa Jamus a tsakiyar Yawun da babban birnin ƙasar Kamaru don magance hauhawar neman izini da aka lura da ita a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan. Christian.